Taimakon sammako kwana ake.
Masha Allah.
Excellency, akwai wani albishir ne sakamakon magani da ake karɓa kyauta na faɗaɗawa, domin yanzu haka rahoto ya nuna a cikin asibitin ce ko yanzu aka ce za a kwana karɓar magani.
Masha Wannan shine alfahari na, shine jin daɗi na. A ce ana kwana saboda ana da yaƙini cewa za a samu abin da ake so. Kuma babu abin alfahari, abin jin daɗi a ce duk wannan abin da ake yara ƙanana ake yi wa, wanda yake 'ya'yan kowa ne, innocent children. Wannan tun da na gyara Hasiya Bayero nake kwanciya da farin ciki, nake tashi da farin ciki. Kuma shine dalilin da ya sa na ce ba da magani duk yadda za mu yi, in Allah ya yarda ba za mu je ƙasa ba. Da farko wani muka samu wanda yake zai dinga kawo mana ingantattun magani, kuma muka sa mechanism, wato tsari mai kyau na yadda yake ba za a dinga sace magungunan ba. Yanzu mun yi tsari da ma'aikatar kiwon lafiya na cewa kamfanonin gwamnati wanda suke wato manufacturing, drugs manufacturing companies, za su ci gaba da wato yin wannan magunguna da maganin yara kowa ya san shi abu. To tsari da muka yi tun da na samu labari na ana samun wato mata da yara wajen 1000 a rana, sai muka zauna muka yi shawara. Akwai asibiti na wannan na Abubakar abin a Kabuga, Abubakar Imam. To yanzu mun ware wani ɓangare wanda shi ma za mu buɗe irin kwatankwacin asibitin Hasiya Bayero, ta yadda za mu rage mutanen da suke wannan ɓangaren, ko daga local governments, ƙananan hukumomi suke shigowa, ko daga ina ne, wannan za mu datse mun rage cunkoson Hasiya Bayero. Sannan yanzu na ba da instruction, na ba da umarni, asibitin Murtala da asibitin Nasarawa na shiga na gani, nan ma za mu buɗe guri na musamman wanda zai dinga ba da irin waɗannan wato tallafi ga yara, wanda in Allah ya yarda kwamishina yana cin yana tsare-tsaren kiyasi da za a kawo. Da zarar mun kammala, kaga wannan zai rage wa mutane irin wannan cunkoso da ake. Wannan kuma yana nuna maka cewa abin ya karɓu, kuma yana nuna maka cewa akwai talauci, kuma yana nuna maka cewa akwai haƙƙin al'umma akan gwamnati, wanda yake duk shugaba wanda yake da tunani wallahi ba zai iya bacci ba matuƙar yara suna cikin wannan bala'i na cututtuka. In ka ga yaro sai kai masa kuka, yaro ƙarami jariri an kai shi asibiti ba ma likitan ma babu. Yanzu mun ɗauki ma'aikata, da na ga abin ma ya yawa, cana da shi kwamishina ya je min ya ɗauki ma'aikata likitoci na musamman, kuma a dawo da su, ni zan dinga biyan su ta Government House, ya zamanto under supervision ɗinmu suke, saboda kawai a tabbatar da cewa yaran nan ba su wulaƙanta ba, sun samu kulawar da ya kamata. Kuma alhamdulillah an ɗauka, kuma yanzu ana na ana so za mu faɗaɗa shi a waɗannan asibitocin da na gaya maka insha Allah.
Lokaci ya riga ya fara daga mana hannu, da haka za mu nemi watakila da me za ka kare wannan tattaunawa.
Na to
Masu addu'o'i.
Ni dai na ɗaya, kafin abin nan, ina gode wa al'ummar jihar Kano, ina ƙara gode muku. Duk abubuwa da ake mana muna sani. Ban taɓa samun ƙauna da ake nuna mun a rayuwa ta duniya, ban taɓa samun ƙauna yanda al'ummar jihar Kano suka nuna mun ba tun da na fara kamfen. Alhamdulillah rabbil alamin, al'umma suke nuna min ƙauna, kuma suke nuna min cewa sun danƙa min amana. Haka kuma ba al'ummar jihar Kano ba, al'umma daga faɗin Najeriya da ƙasashe da dama da suke ta yi mana addu'a, suke mana fatan alheri, musamman a cikin yanayin da muka samu kanmu na shari'a. Tun da aka fara ake addu'a. Wannan ba za mu manta da shi ba.
Kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, in Allah ya yarda, albarkar Manzo sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ba su kunya ba. Mu ne bayinsu. Su da suka tsaya mana suka zaɓe mu, su ne iyayen gidanmu. So da haka duk abin da ya kamata mu yi musu za mu cikin ikon Allah. Kuma a ƙara ci gaba da addu'a. Mun je tribunal, mun je appeal, yau cikin ikon Allah muna Supreme Court. Ita wannan Supreme Court.